Gaskiya ta ƙare wa Fati Washa, in ji Maryam Yahaya, abin kamar a mafarki. Duk da muna tafa da bidiyon da jaruman suka yi, amma kafin zuwansa muna son ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki. Ku yi mana liking, wato alamar ɗan yatsa, domin shi ma yana taimakawa a bidiyo. Mun gode.
Ya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji.
Ka janye.
Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
Rusa soyayyar da zuciya ke ma, na daina ƙaunar ka, zan iya rantse ma, ba wata alfarmar da za na iya yi ma, ka naɗa ta.
Daraja annabi ma'aiki, ya bashirin naziru Rasulallahi, su nake ka zamto gatana. Ubangiji ina roƙon ka yassaran yaban ma'aiki gatana.
Allah ka tsare ni dukkanin mai ƙina, sannan ka haɗa ni da dukkanin mai sona don manzan Allah.
Gaisuwa ƙwarai gurin ka Rasulallahi.
Ya manzan Allah.
Baban Fatima ya bin Abdullahi, ya manzan.
Ya mawaso da wajen a halin bika ya Rasulallah, mai amsawa mai nema, salatu alaika sallallah, bal huwa suru zatullah.
Ni kuturar uwa ce, zama da ni dole. Kabewar kanka bari bakin cikin mai taushe. Yarinya ana babbakan giwa, wa zai je kaurin zomo? Ni na fi ƙarfin yinki, sai dai in yi da jatuminki.
Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa.